Alaikum rahmatullah, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Wannan tasha mai albarka, muna mai maraba da zuwanku. Yau bidiyon mu a taƙaice bidiyo ce mai matuƙar muhimmanci wanda idan ka kalle ta, sanadiyar kallon wannan bidiyo da za mu muku zai iya sawa ka samu sauƙin kashe data na intanet. A kaso idan da kana kashe data na intanet a kullum guda 1,000 ko 3,000, to insha Allah bayan ka kalli wannan bidiyon, abin da za mu koya ma zai kasance ana jama data wadda bata fi MB 100 ba ko 200. Don haka muka sa wannan bidiyo, za ka yi browsing a intanet kyauta. So abin da muke nufi za ka yi browsing a intanet kyauta, muna nufin tamkar kyauta, domin idan ya kasance a da kana kashe misali 1,000 a kullum a intanet, ya dawo yanzu kana kashe ₦50 ko 100, kaga ko ai ka samu ragi ba ƙarami ba wajen alkinta dukiyarka. Don haka muna roƙon da idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, muna roƙon da ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa, domin idan mun yi sabon shiri za ka ga ya shigo ma kai tsaye. Sannan kuma muna roƙon ka tura wannan bidiyo ta social media zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. Yanzu za mu je bidiyon namu. Abu mataki za mu bi wasu matakai ne wajen nuna muku hikimar da za ku bi ku dinga yin browsing tamkar kyauta. Na farko, mataki na farko shine za mu shiga gurin settings. A kowace waya da ka sani a duniya da kake da ita, musamman waɗannan manyan wayoyi, kowace tana da gurin settings a cikin wayarta. Don haka wannan setting ɗin shi za mu shiga. Gashi mun kewaye shi, yanzu za mu shiga cikinsa. Yanzu ga mu mun shigo cikin settings. Kamar yadda kuke gani a settings ɗin nan akwai abubuwa da dama. Don haka duba ruwanmu da zaɓuɓɓuka, ina muke nema a cikin settings? Muna neman nan gurin ne inda aka sa connection. Connection shine haɗawa ko kuma service. Kawai dai connection, a kowace waya in kana da ita za ka ga gurin da aka sa connection. Wata wayar ƙila za ka iya ganin an sa internet connection, ko za ka ga an sa network a ciki ko makamancin haka. Amma dai za ka ga mafi yawan yanzu wayoyi duk da suke za ka ga an sa connection ne. Idan yanzu kun ga dai guri connection mun kewaye shi, to yanzu shi za mu shiga ciki mu ga me za mu gani a ciki. Gashi nan mun shigo cikin da inda aka sa connection. Shi ma har ila yau za ku ga akwai zaɓuɓɓuka da dama a cikinsa. To wa'innan duka zaɓuɓɓuka da suke ciki duba ruwanmu da shi. Ina muke nema? Muna neman inda aka ce mana data used. Ba ruwanmu da ko ina sai nan gurin da muka kewaye inda aka sa data use. Yawwa, za mu shiga yanzu data use mu ga me ya ƙunsa shi ma. Yanzu mun shigo data use. Kamar yadda kuke gani a nan, kafin in yi wannan fasahar ko dabarar, kuna gani a 'yan kwanaki ƙalilan, misali a 'yan kwanaki ƙalilan, kun ga datar da aka ja min a nan. An ja min data nawa? Data 7,570, ma'ana 7.557 gigabyte. Don haka kun ga data ce mai tarin yawa. Ta ya haka ta faru da ni, kuma ta ya zan magance wannan jan data mai tarin yawa haka? To amsar dai ɗaya ce, shine a cikin wannan gurin akwai wani guri da aka sa data saving. Gashi nan, kun ga gurin nan da muka kewaye aka sa data saving, shine ginshiƙin gurin da zai taimaka ma wajen ka ga datar ka na intanet an daina jama da yawa. Yanzu mun shigo data saving. Idan kuka lura a gurin data saving, kun ga nan gurin, kun gan shi yana fari, sannan kun ga nan an sa off.
Kun ga kenan wayata ban sa ta a tsari na data saving ba. Data saving yana nufin kare ka daga yawan jan data. Misali yanzu, sa misali a ce mafi yawan mutane na yanzu za ga wasu suna kunna data na intanet na wayarsu, kawai suna amfani da ita da daddare bayan sun dawo daga gurin aiki, sai bacci ya ɗauke su. Baccin nan na ɗauke su, za ka ga wayarsu za ta kasance datar ta a kunne. Don haka idan ya kasance ka bar datar ka a kunne, datar ka za ta yi ta tafiya ne ba tare da ƙa'ida ba. Amma misali yanzu idan har haka ya faru da kai, kana ka kwanta bacci, bacci ya ɗauke ka, maimakon datar ka ta jan datar ka, idan ka zo ka kunna nan gurin, nan gurin kun ga ya canja ko nan ya sa on. Idan ka kunna nan gurin, idan ka kunna nan gurin, to za ka ga idan bacci ya ɗauke ka, ka san zai iya yiwuwa kana WhatsApp ne ko kana wani application na intanet. To idan bacci ya ɗauke ka, da zarar hasken fitilar screen ɗin wayarka ya ɗauke, to me zai faru? Sai data saving aikin da zai ma. Data saving help cut down your data usage by preventing app from using data in background. Ma'ana shi wannan data saving ɗin zai yi taimaka ma wajen kare ka daga jan data yayin da kake bacci, ko kuma misali ka kunna data wayarka tana ta yi, amma baka sani ba cewar duk da baka shiga sauran application ba, misali Facebook, WhatsApp da waye, sa misali kana YouTube, kana kallo a YouTube, amma ka kunna datar ka, kana cikin YouTube, kaga kai a tunaninka iya YouTube ne yake jama data. To ba haka ba ne. Za ka ga WhatsApp na jama data, Facebook na jama data, duk application ɗin da yake wayarka matuƙar yana da alaƙa da intanet duk suna jama data. Kaga hakan ba ƙaramin matsala ne a gare ka ba. Domin me? Idan iya YouTube da kake kallon bidiyo zai ja ma MB 50 ko 30, to a lokaci ɗaya shi ma WhatsApp da Facebook da sauran application na wayarka su ma suna zuƙa kusan wannan yawan datas. Wani daga ciki ya ja ma wancan 50, wannan 20, wannan 30. Shine za ka ga wasu da dama idan suka kwanta bacci suka tashi da safe sai su ga ai ba ma data a wayar, sai su ce ta ƙone ko ta yi kaza, su rasa me ya faru, ko su ce ma an sace musu ko an ɗauke da sauran dai maganganu da mutane suke. To ba wani abu ba ne yake janyo hakan face illa wannan matsalar. Ma'ana matsalar da take faruwa shine baka kunna data saving ba. Idan ka kunna data saving, babban amfanin da zai ma shine zai hana kowane application ya ja ma data in dai ba application ɗin da kake ciki ba. Application ɗin kaɗai da kake ciki shi kaɗai ne yake ja ma data. Don haka kaga duk sauran application zai ma katangar ƙarfe da su tsakaninka da data da yake cikin layinka, har sai in ka shiga. Kana fita daga misali YouTube ka shiga WhatsApp, to iya WhatsApp ne zai koma ja ma data. Kana fita daga WhatsApp ka koma wani application ɗin, shi ma haka. To don haka kaga kenan wannan abun ba ƙaramin muhimmanci ne gare shi ba, tunda zai taimaka ma wajen rage kashe kuɗi na data. Don haka muna roƙon 'yan uwa da su dinga amfani da haka domin alkinta aljihu kuɗaɗensu da kuma datarsu ta intanet. Sannan kuma muna roƙon, muna fatan wannan bidiyo ta burge ku. Idan kuma da kuskure a cikin bidiyon nan wanda mu ba mu iya gano shi ba, muna roƙon 'yan uwa da su taimaka mana, su faɗa mana domin mu gyara. Sannan kuma muna neman alfarma idan da duk wanda wani abu ya shige mishi duhu a cikin bidiyon nan, da ya ajiye mana saƙon tambaya ko kuma ya faɗa mana abin da yake buƙatar ƙarin bayani.
Amma kafin mun sallama, bari in sauri in nuna muku hanyar da za ka bi ka kunna data save ɗin nan daki-daki. Bari in sake nuna muku da sauri. Farko dai za ka fito, misali wayarka tana home screen kamar haka, sai ka zo ka nemi application wanda yake aka sa setting a cikin wayarka. Kana ganin sa sai ka latsa ka shiga. Kana shiga sai ka sami inda aka sa connection ko internet network ko network ko waye. A wayoyi da dama za ka ga suna daban, amma inda aka sa connection kawai kana gani sai ka latsa connection. Kana latsa connection sai ka zo ka zaɓi inda aka sa data use, ma'ana amfanin da kake da data ko data da kai amfani da ita a cikin wayarka. Don haka yanzu mun shiga, za mu shiga data use. Kuna gani haka mun shiga data use. Muna shiga data use, to ba ruwanmu da ko'ina, za mu nemi inda aka sa data save. Muna ganin inda aka sa data save sai mu sauri mu latsa. Muna latsa nan gurin, shikenan sai mu zo. Za ka ga wayar mafi yawan wayoyi, duka ma wayar da ka siya in dai sabuwa ce ko kuma baka san abun ba, duka data save ɗin nan a kashe yake kamar haka. Shikenan me za ka yi? Sai kawai ka zo nan ka latsa. Kana latsawa za ka ga nan gurin ya zama on. Shikenan ka taimaka kanka, ba kai ba jin data. Wassalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, muna neman alfarma ku subscribe da channel ɗin nan, sannan ku tura bidiyon nan ga yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Naku Usman Fasaha. Ku kasance da mu a bidiyo mai zuwa. Muna bidiyo kullum a wannan channel. Ku dai ku kasance tare da mu.